Za ka zo yanzu in kira ka bakin gate, na ce mata a'a.
A'a. Kamfanin ku guda kenan.
A kamfanin.
Abdullahi Sani.
Kai ɗan ina ne?
Ɗan gidan Garba ne ni.
A ina kenan?
Riƙon Maru.
Shekara ka nawa?
28.
To, Abdullahi Sani, gashi 'yan sanda da ke sintiri sun kama ka da harsasai na bindiga ƙira AK-47 guda 250. Me ya faru ne?
Eh, haka ne. Saboda wannan sana'a ba ta bace. Wanda na zo Gusau, na sayayyar kwari na yara, zan koma gida. Sai wata yara ta kira ni nan Gusau, ta ce mana ina zuwa Maulidi, dama yara ta ce, sai na ce mata eh zan zo. To har na kai Magami sai na dawo. Ina dawowa sai aka kira ni ta waya aka ce ga kuɗi nan naira 1,190,000.
Wa ya kira ka?
Ladan ya kira ni.
Waye Ladan?
Ɓarawo ne.
A ina yake sata?
Yankin garinmu yake sata, amma yana zuwa Neja, a wajen Kaduna, Lagos, duk dai ba inda ba su zuwa sata. Har ƙauyuka suna zuwa.
To da ya kira ka, me ya ce ma?
Ce mana ga kuɗi nan za a kawo mani. Wannan wanda na kira na tura ma kuɗi in sake kiran shi in bashi waɗannan kuɗi.
To kenan dai in zan so in sani, shi Ladan kamin wannan kiran da ya maka ya sha baka aike na ka tura kuɗi kenan?
Ya taɓa aike na sau guda, na tura 100,000 ba 10, 90,000 kenan.
Wa ka tura ma?
Daga nan, daga Magami na turo su zuwa nan. Wanda aka ce tura ma ba a faɗa min sunan shi ba, kuma shi bai gaya min sunan shi ba. Amma dai na kira shi ta waya, na tura mai kuɗin. A cikin kuɗin naira 1000 babu, kuma ba ta da kyawu, ba kashe ta an kai ba. A kan ta dan ba a tura ta ba aka tashi kashe ni.
To su wannan kuɗi da ya baka, wa ya ce ka kai ma?
Wani ne ya ce in kama wa dangin shi dai, 'yan uwan shi ɓarayi. Ya ce a kawo mai kuɗi naira 1,190,000.
To ka samu ka kawo musu?
Na kawo musu hannu da hannu. Ina ba su sai suka ɗauki 50,000 sai suka bani. Suka ce wannan Da suka bani cewa suka in je in sha ruwa.
Na mene ne?
Sun gode da ƙoƙarin da na musu.
To.
Na juya zan tafiya sai suka ce mana tsaya, sai na tsaya. Wasu na nan cikin keke napep sai suka ce min je kawai gindin beli in tsaya har su gyara. Sai na ce musu to bai da matsala. To dama taguwa tana cikin jikata, irin wannan ƙaramar ta rataya. Sai suka ce me cikin jikata, na ce musu ba komai, taguwa ta ɗaya ce. Sai suka ce to in cire in ba su. Sai na cire rigar sai na ba su jikat. Sai suka ɗauki wanga ammunition ɗin sai suka sa mana cikin jikat, sai suka miƙo mana. Mun fara tafiya suka mu kawo Wanke, sai suka tsaida mai keke mai mashin. Sai suka ce rage ma hanya zuwa Wanke, wai gidan ango.
To.
Ana cikin haka nan sai ma'aikata na kama ni.
To yanzu bayan shi an ce akwai kayayyakin uniform na sojoji da kake kaiwa. Su kuma so nawa ka kai waɗannan kayan?
Eh, uniform na sojoji na kai sau ɗaya.
Wa ka kai ma?
Ladan na kai ma.
A gurin wa ka amso su?
A wurin wani mutumi da annan Bini. Amma shi sana'ar shayi yake yi.
Ok, a gurin shi ka amso uniform ɗin?
A wurin shi na ansa.
Guda nawa ne uniform ɗin?
Guda ne ya bani, da riga da wando da hular shi.
Wato in dai jama'a za su so su sani shine, kai dai waɗannan mutanen tunda kai dai waɗannan mutanen kana hulɗa da su ke?
Eh, ina hulɗa da su amma ta dole ce. Saboda ba yadda na iya.
Eh to, amma misali, ai akwai jami'an tsaro.
Eh, akwai jami'an tsaro, amma kuma garin mu ai babu sabis inda zan kira jami'in tsaro.
Inda ka zo ka karɓo waɗannan harsashen, ai a Wanke ne ko?
A ba a ida kawo ma Wanke ba.
Eh to, amma kusa da Wanke ne.
Kusa ga Wanke ne.
Wanke babu jami'an tsaro?
Akwai.
Sannan hulɗa da ka yi da su ta farko na tura ma wani kuɗi, da ta biyu ta kai uniform, har zuwa wannan, inda ka so ka ga dama kuma ba hulɗa, kuma hulɗar ta dole ce kake. Ai da kamata ya a ce ka samu jami'an tsaro ka faɗa musu ga abin da ke faruwa. So da duk lokacin da za a yi wata hulɗa da kai, sai ka sake sanar ma jami'an tsaro, su kuma su sa tarkon da za su kama ku gaba ɗaya har su. Mista ba kai haka ba?
To nan lokacin hankalin baya kaina, kuma lokacin tunanin hakan bai zo min ba.
Yanzu suka ɗauki ₦50,000 suka baka?
Suka bani, suka ce in sha ruwa a hanya.
Yanzu kaga suna baka ₦50,000. Da za a yi ga aiki na cikin awa ɗaya an ɗauki ₦50,000 an baka, da za a yi ka bari?
Gaskiya abin da wahala, amma kuma yanzu na gane hanya ba mai ɓullewa ba ce, don na tuba kuma na bari.
To yanzu su waɗanga abubuwan da aka kama ka da su, ka san abubuwan da ake yi da su?
Eh, ana abubuwa da su da yawa.
Da mi da mi ake yi da su?
Kaga ana zuwa.
Su ɓarayi me suke yi da waɗannan abubuwan?
Abin da ɓarayi ke yi da shi abubuwa da yawa ne. Idan aka shiga cikin gari haka, idan ba a so a kashe kowa, za a ɗaga bindiga sama a halba ta, kowa zai wace. Idan kowa wace, za a isko mai shanu, awaki, tumaki, za a kore kai a taho da su. Kaji yadda suke yi.
Amma duk da haka kuma ka yadda kai hulɗa da su?
Ba yadda ne ba, tilasta ni aka yi, kuma na faɗa ma haka. Kuma na ce yanzu kuma na tuba, na bi Allah, na bi ma'aiki, na tuba na bari. Kuma ina taimakon gwamnati da al'umman gari da ma'aikata haka, zan taya su a wurin gudun ma haka na cimma galaba su ga maƙiya haka.
Za ka taimaka ma jami'an tsaro?
Zan taimaka ma jami'an tsaro.
Yanzu da ka sha wuya.
Yanzu da na sha wuya.